Mun zo wani lokaci da ake cewa ƙarshen shekara ko? Wato in ka koma ɓangaren kalanda ta Girgori, sun ce dai can wani gunki ne ko wani arne ne can aka taɓa yi, shine Girgori ɗin. To koma dai wane ne, yana da shekara wanda a cikinta ake ba da kuɗi. Don haka mutane sun riƙe shekarar sosai, suna sanin ta ƙare ko sabuwa ce, ba kamar na musulunci ba. Ko ba haka ba? Yawwa, to dai ƙarshen wannan shekara a dai wannan irin tasu shekarar, wannan ce juma'an ƙarshe a ganin su, haka suke gani. To waiwaye da muka yi akan yawan koke da yake shigowa ba dare ba rana, duk mai karanta jaridu lalle yana wuce irin wa'annan koke. To kaji koke ne na ainihin haƙƙin ma'aikata da kuma haramcin jinkirin albashi. Haƙƙin wa? Ma'aikata. Idan aka ce ma'aikaci ana nufin lebura, ɗan ƙwadago, ko a gona ko a kamfani ko a gwamnati ko ina ma yake aiki, in dai aiki zai yi a biya shi, to lallai wannan huɗuba tana magana ne akan ainihin haƙƙinsa. Mu sani cewa ma'aikaci ba bawa ba ne. Akwai bambanci tsakanin ma'aikacin da ka ɗauka aiki da bawa. Ma'aikaci daban, bawa daban. Yana da kyau mutane su fahimci wannan. Ma'aikaci daban, bawa daban. Ko bawa yana da haƙƙoƙi a musulunci, bare wanda aka zauna aka yi tsarin zai yi aiki. Wannan kenan. Don haka a kula da aikin yi na matasa. Muna kira ga gwamnati, matuƙar ana so a warware matsalar tsaro da damuwa a ƙasar nan, sai an kula da rashin aikin yi na matasa. To kaji, rashin aikin yi ga matasa illa ce babba. Domin gwamnati babu ko shakka ta gwaza gazawa, ta nuna gazawa. Gwamnati ta gaza wajen sama wa matasa aikin yi. Wannan abu ne da babu ko shakka. Yara sun gama digirori, sun yi masters, ga su zube a gida, wasu ma sun koma shaye-shaye. Dole a kula da ba ma'aikata aikin yi. Hatta 'yan siyasa sun gwada gazawa. Mutum ɗaya a ce maka, kamar yadda wani report aka fitar da shi, mutum yana da mota ta kai miliyan 40, miliyan 30, wata mota ta kai miliyan 50. Ya kai ɗan uwa, mai za ka yi da motar miliyan 50? Motar miliyan 10 ta ishe ka hawa zuwa 20. Sauran ka kafa wata masana'anta, masana'anta ta miliyan 30 tana iya ba mutum 100 aikin yi. Masana'antar bulo, masana'antar biredi, gidan ruwa, inda za a samu aikin yi. Wani ba mutumin banza ba ne, rashin aikin yi ke kai shi ga sata, kai kuma ba a ce ka je kai sata ba. Wani rashin aikin yi ke kai shi ga wani hali, amma a salatan ba mutumin banza ba ne, kuma yana kyamar abin da yake yi. Don haka gwamnati ta gaza, musamman wannan gwamnatin APC. Abin da yake mani ciwo, muna daga cikin wanda muka yi ta yada wannan a mimbari. Gwamnatin APC, muna ganin dattijantakan ku lokacin da kuka zo kuna neman jama'a, kuka yi alkawarin za ku ba mutum miliyan kaza aiki. Ba haka suka faɗi ba? Kasasuwa suna nan har yau wa aka ba aikin? Mutum ƙwara nawa aka ba aikin? Ka nuna wanda aka ba aikin. Haka kuka yi alkawari. Akwai kasasuwa, shugaban ƙasa da kansa ya ce za su ɗauki 'yan sanda 10,000 10,000 duk shekara. Har yau sai rigima ake tsakanin hukumar 'yan sanda da hukumar wancan. Yara ga su a ƙasa. Yau ka ce kana son yaro dubu kaza a ɗan sanda, ka gan baka samu ba. 'Yan sakandare da 'yan ɓangaren jami'a suna neman aiki, suna buƙace. Wannan ba daidai ba ne. Rashin aikin yi na matasa fitina ce ga ƙasa. Idan kuma ana aikin a riƙa biya, rashin biya nan ma wata fitina ce mai zaman kanta. Baka biya ɗan sanda albashi ba, ka hana shi cin hanci. Baka biya soja allowance allowance ɗin shi ba, kuma ka hana shi cin hanci. Ma'aikaci baka biya shi ba wata 4, wata 3. Ku je jihohi ku gani, jihohi ba a biyan albashi sai ɗaiɗaiku. Ina girmama gwamnoni masu biyan albashi cikin lokaci, ina girmama su. Wani da albashin nan ya dogara, ya ci bashi, ya yi ƙarya, wata ya ƙare rasa abin da zai biya. Wannan ba daidai ba ne. Don haka abubuwan da muka so mu tunatar da hukuma da jama'a a ƙarshen wata suna da yawa, amma abin da ya fi taɓa man zuciya ba kaman jinkirin albashi ɗin nan. A wayi gari sai an yi wata kaza ko a kai kwana 10 ba a biya albashin watan baya ba. Yanzu idan mutum ya sai abincin kwana 30 cif saboda alkawarin da kuka yi da shi, Idan wata ya ƙare za ka biya shi sai ya sai abinci. Yanzu kwana 15 da ka ja, ya za a yi da su? Idan baka aiki da mutum, ka gaya mai baka aiki da shi ya bari. Amma ka aje mutum yana ma aiki a gona, ka aje mutum yana ma aiki a kamfani, ka aje mutum yana maka aiki a wuri kaza, ka ƙi sa, wannan ba ƙaramin illa ba ce. Allah ta'ala ya gyara zukatanmu. To dai godiya ta tabbata ga Allah, muna ƙara godewa Allah ta'ala, muna neman taimakonsa, muna roƙon Allah ta'ala ya tsare mu daga sharrin kawunan mu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shirye da shi baka da mai batar da shi, wanda Allah ya batar da shi baka taɓa samun mai shirye da shi. Ina shaidawa babu abin bauta bisa cancanta sai dai Allah. Lalle manzon mu Annabi Muhammad jakada ne na Allah. Allah ya daɗin tsira gare shi da iyalan gidansa da waɗanda suka bi hanyar su da kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama. Bayan wannan, ya ku ƴan uwa masu daraja, mu sani cewa ƙa'idojin musulunci da kuma yadda tsarin rayuwa annabawa take, hanya ta mutanen kirki shine ya zama wajibi akan kowa ya tashi tsaye ya nemi sana'a, ya yi aiki, ya nemi kuɗi ta hanyar da ta dace na halal. Idan kuma an samu kuɗin a kashe, kar a yi mako. Mako ba, ai mako ba halin mutanen kirki ba ne. Idan Allah ya baka kuɗi ka kashe, ka samu tufafi mai kyau, ka samu gida mai kyau, ka samu mota mai kyau, ka samu mata mai kyau, duk abin da kake so ka samu mai kyau. Allah bai hana ka wannan ba, amma a tashi a nema. To kaji, domin da neman kuɗin ne da samun kuɗin ne mutum yake samu ya samu kuta yaumihi, abin da zai ciyar da kansa, ya ciyar da 'ya'yansa abinci. To kaji, ta hanyar nema ne zai wa 'ya'yansa tarbiyya. Duk mutumin da ya haifi 'ya'ya ya zuba su a titi suna yawo da buhu, suna yawon bola, ko ikwashe su ikai su bara, ba karatu ba bara, malam, wannan zai haɗu da Allah ranar tashin alkiyama. Don ba haka suka yi da Allah ba. To kaji, idan ka haifi ɗa, duk mai ce maka wai kada a haihu, ka rabu da shi. A ci gaba da haihuwa sosai, a haihu, amma a yi mai, a yi tarbiyya. Ba wanda ya hana haihuwa, babu shi, kuma babu wanda ya isa ya hana haihuwa. Amma idan an haihu, a sani cewa ɗaukan nauyin ɗan wajibin uba ne. Ba yadda za a yi uba ya kawo wa mutanen titi su ciyar masa da ɗansa. Wannan ba addini ba ne, ba musulunci ba ne. Allah ya gyara zukatanmu. Da neman kuɗi mutum zai tarbiyyantar da iyalansa, ya sada zumunci, ya kare mutuncinsa, ya kare addininsa, ya ba ƙasarsa kariya. To kaji, duk abin da ka gani a duniya da kuɗi ake yi. Kuɗi suna da daraja. Kuɗi ne zai hana mutum roƙo, ya rayu rayuwa ta mutunci, ya mutu kuma mutuwa abin yabo, a ce kai ma sha Allahu. Amma a ce mutum ya mutu ana kame kamen yadda za a sama mashi likafani, ai ba dai haka aka so ba. Ana son kowa ya zama namijin duniya yana nema. Allah ka ba mu ikon neman na kanmu. Don a gwada ma mahimmancin nema, Annabi Shu'aibu da ya tashi aurar da yarsa ga Annabi Musa, bai ce na baka sadaka ba. Idan da ba da ɗiya sadaka wani gwaninta ne, annabin Allah ai ya kamata ya fi ka sani, ya fi ni sani. Amma bai ce haka ba, sai ya kira shi ya ce inni uridu an unki haka ihda banatayya hataini, ina son aura ma ɗaya daga cikin 'ya'ya matan nan nawa guda biyu, zan aura maka ɗaya, amma bari ka ji sadaki. Ala an ta'ajurani samaniya hijaj, ban son kuɗi yanzu, kaman kiwo shekara 8. Kiwon shekara nawa? Shekara 8. Kana man kiwon shanu, kana man kiwon raƙuma, in ɗauki mata in baka. Amma 8 ɗin ma in ka cika 10, to wannan daga wurinka ne, ni dai 8 nake so akan sadaki. To kaji, inda ana sa mutum kiwo, ai da abin bai zama haka ba. To kaji, Allah ya gyara zukatanmu. So da haka ya ku yan uwa, za mu samu addinin musulunci. Addinin musulunci yana kwaɗaitarwa a tashi a yi aiki, a tashi a nemi arziki. Allah ta'ala ya ce huwa allazi ja'ala lakumul arda zalulan. Allah ya ce ni na sanya muku ƙasa shimfiɗe mai laushi, za ku iya noma, za ku iya kiwo, za ku iya kasuwanci, za ku yi titi, duk abin da kuke so za ku yi. Allah ce zalulan, sai ce famshu fi manakibiha, ku yi yawo a bayan ƙasa, a shiga nan a fita nan, a zo da kayan abinci, a zo da kayan kasuwanci. Allah ya ce duk abin da kuka gani na arziki a bayan ƙasa, Allah ce nawa ne, wa kulu min rizqihi, ku ci cikin arzikin Allah. An gane ai, ba ka zo ka kama boda ka rufe ba kuma mutanen ka na jin yunwa. Ka bari su kasuwanci, a shiga a fito da kaya. Shi ai wai an rufe ne saboda makami. Akwai lokacin da makamin ya yaɗu ma kamar yanzu. Ƙarya ce kawai da mugunta.
Duk wanda yake ba da shawara a rufewa talakawa boda mamugunci ne, azzalumi ne. Ba a rufe boda, budewa ake, arziki ya shigo, a saya a sayar. Lokacin da aka rufe boda, kaya ya tashin goron zabi, saboda wani chemical ɗin sai an shigo da shi a haɗa wani abun, ba chemical ɗin, aka yi ta wahala saboda tunani na mai tunani na jahiliya, tunani na mugunta, zuciya ba kyau. Hai malam, mutane sun sha wahala. Allah ya sa ka fara ne, kuma Allah ya sa mutanen za su yi hankali wannan karan, su watsar da waɗancan, su ɗauko wasu, shi ma su dogara ga Allah. Eh, su watsar da waɗancan, ai ba dole ba ne, ko akwai dole? Ƙuri'a ka taka ci. Duk mutumin da ka ga yana da tunani na rufe ma boda, ka ce a'a, duk masu tunanin rufe boda ku aje su gefe, ku ɗauko waɗanda za su buɗe maku bodar. Malam, yau idan aka bari yaro ƙarami za ka gani ɗan shekara 30, 25 yana hada-hadan miliyoyi a boda. Ka je boda ka gani, ya ɗau nauyin ubansa, ya ɗau nauyin uwarsa, ya ɗau nauyin ƴan uwansa. Sai aka ce a bari, sai ya dawo zama ɗan iskan gari. Ya zama ɗan iskan gari. A nan ƙasar ne fa za ka sai buhun shinkafa a ƙauyen Nijar 8,000, in ka tsallako ƙauyen Najeriya 30,000. Wannan wani irin jahilci ne? Akwai tunani cikin wannan? Gagari gagari da ƙafa za ka nan 8,000, nan 30,000, saboda waɗancan suna da hankali, waɗannan ko ba hankalin da su ba. Al'umma su ta mutu ba da su ba ne. Duk abin da ya dame mu sai mun amayar da shi. To kaji, Allah ya gyara zukatanmu. Don haka mu 'yan arewacin Najeriya, Allah ya taimake mu, ya shimfiɗa mana arziki, ga shi, ga noma, ga kiwo, ga kasuwanci, ga ma'adanai. Sai dai Allah ya jarabce mu da miyagun shugabanni a arewacin Najeriya, miyagu. Idan ba haka ba, wani arzikin idan aka ɓantalo shi ya ishe ni, ya ishe ka, ya ishi kowa. Amma ana jin yunwa, ga kuma arziki yana kwance a kai, ga yunwa ga arziki. Allah ya gyara zukatanmu. Mu sani ya ku 'yan uwa, ƙarfi ba wai ka danna talakawa da masu rauni shine kana da ƙarfi ba ko kana da gwamnati. Ba wai ka danna haƙƙinsu ba, ka ƙi biyan su albashi don kana babban ɗan sanda ka ƙi biyan albashi, ko don kana babban soja ka ƙi biyan albashi, ko don kana babban ma'aikaci ka danne su. Innamal quwwatul haqiqiyya, ƙarfi na gaskiya, fi saitarati ala nafsi, kai faɗa da zuciyarka, ka takaita kan albashinka, ba na talakawanka ba. Mutum fa za a bashi albashin mutane sai i makala su a banki suna kumbura, waɗannan kuma suna ramewa mabiyansa. Ba ƙasar da ake haka ba, wai duk ba a sani ba, duk ba a sani ba. Haba jama'a, malaman firamare su yajin aiki wata 8 ba a biya su ba. Yara su koma gida, an ce mu dawo gida an rufe makaranta, ana yajin aiki. Yaro ɗan Najeriya ɗan shekara 7, 10 ya san yajin aiki. Ƙasashen da suka ci gaba ba su san wannan ba. A ce wai 'yan sanda za su yajin aiki. Malam, tir da ƙasar da 'yan sanda za su yajin aiki. Wannan ƙasa tir da ita, tir da shugabannin ba su zan mutanen kirki ba, masu tsare rayuka. A ce yunwa ta yi yunwa, sun ce kai mu je yajin aiki. Sai a ce a kira shugabanninsu, to za mu ga yadda za yi da ku, ku je ku zauna, za a duba, ku ce kowa yi dawa aiki. Kalmar ma ta fito a bakinsu kaskanci ne da wulakanci. Wace irin ƙasa ce wannan? Allah ya gyara zukatanmu. Wato hukuncin Allah ya riga ya yanke, hikimar Allah ta yanke cewa cikin bayin Allah dole akwai talakawa kuma akwai masu arziki. Zuciyarka ta gyaru. Duniya fa baka isa ka ce kowa sai ya talauce ba, wallahi baka isa ba. Dole a sai kaga masu arziki, dole sai kaga talakawa, tunda haka Allah ya tsara duniyarsa, talakawa da masu mai da masu arziki. Kar a ce kai kana jin zafin mai arziki ko ba ka so ka ga mai arziki, ba a haka. Allah ya so ya ga mai arziki kuma ya so ya ga mai matalauci. Wannan kuma tsari ne na Ubangiji, nan gaba za ka ji hikima. Haka Allah ya so, kowane daga cikin biyun yana wa ɗaya amfani. Dole sai talaka ya amfana da arzikin mai arziki, dole sai mai arziki ya amfana da talaka, kowane sai ya amfani kowa. Haka Allah ya tsara. Wannan ya zazzaga ma wannan dukiya ya ciyar da shi, to kaji shi ko wannan ya masa aiki gwargwadon abin da ya bashi. Shi yasa za ga mutum ɗaya gidansa yana da masu gadi biyu, yana da mai wanki da guga, yana da mai ba fulawa ruwa, yana da mai kaza. Haka Allah ya so su mai aiki, shi kuma ya yi mai ya ba su abinci. Haka Allah ya tsara. Duniyar ta Allah ce, tsarin na Allah ne. Duk yadda ka kai da bakin ciki ba ka yi canja wannan tsarin.
Baka isa ka mai da kowa talaka ba, baka isa ka mai da kowa mai arziki ba. Tunda Allah ya mai yayi tsarin. Kuma in Allah ya tsari komun yadda ka kai baka iya gyarawa, haka zaka bar shi dole. Allah shi gyara zukatanmu. Shi ya sanya Allah ta'ala ya ce shi ya sanya ku shugabanni a bayan ƙasa, wa rafa'a ba'dahum fawqa ba'din darajat. Allah ce wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajat. Allah ya ɗaga darajar wasu akan wasu. Dole ka tashi garin ku kaga akwai sarki, akwai mai mulki, akwai mai arziki. Allah ce ni ne irin wannan ai liyabluwakum fi ma atakum, domin Allah ya jarabce ku cikin abin da ya baku. Wanda yake da arziki malam zai ga 'yan uwa da dangi sun sa mai ido, wane yana da shi ya ki bani, ko ba haka ba? Shi kuma ya ta complain, sun dame ni, ina ƙoƙari na amma ba su gani. Dole a dame ka, tunda ba shi ce hannu mai miya shi akan bi da lasa, inda baka da ko sisi ba ma wanda zai damu da kai. Ya yawa yanzu da yake kuɗaɗe suna hannun gwamnati, da yunwa ta dame mu, wa muke kallo? Gwamnati. Da haka a buɗe asusu a kawo abinci. Su kuma mun cika fitina sun dame mu, haka dai za a tafi. Domin Allah ya ɗaga wani akan wani. Allah ya ce don ya jarabce ku cikin abin da ya baku. Kai da ya ba mulki, da ya ba dukiya, kai kuma da Allah ya ma talauci za ka yi haƙuri. Duka dai Allah yana jarabtar mu. Allah ka sa mu ci jarabawa. To kaji Allah, da Allah ya halice mu gaba ɗaya masu arziki, da ba za mu ji daɗi ba, ko ba haka ba? Idan ina da miliyoya, kai ma kana da miliyoya, ya za a yi kai man gini? Ya za ka min lebura? Ba za ka min gini ba, ni ma ba zan ma gini ba. Idan mota ta ta lalace ba ka gyara man. Idan famfon gidanka ya lalace ba ni gyara maka. Da yake Allah yana da hikima sai ya talaka shine mai gyaran famfo, haka ne? Mai gyaran mota shine mai gyaran kaza, mai gyaran kaza, sai ya mai arziki zo ka mun kaza. Allah ya ce ni na yi haka don in jarabce ku cikin abin da na baku. Tsari ne na Ubangiji. Allah ka sa mu cinye jarabawa. Idan ka koma cikakke kisa na ɗaya daga cikin ‘ya'yan Annabi Shu'aibu, wanda faja'atu ihdahuma tamshi ala istihya'in, lokacin da aka ce aje a nemo Annabi Musa tunda ya ba su taimako, ɗaya ta zo cikin kunya, qalat ta ce inna abi yad'uka, babana yana neman ka, ya ce in kira ka, li yajziyaka ajra ma saqaita lana, don ya saka maka ladar wahalar da kai mana ka shayar da dabbobinmu, babana ya ce a nemo ka. Falamma ja'ahu, yanzu ga Annabi Musa ya iso, wa qassa alaihi alqasas, ya bashi labarin yadda ta kwashe tsakaninsa da Fir'auna. Qala sai ya ce la takhaf, kar ka ji tsoro, yanzu ka fita daga territory sa, ka fita daga iyakarsa, nan garin mu kake, ba abin da zai iya maka nan. Najauta min alqawmi zalimin, ka riga ka kuɓuta daga mutane azzalumai, yanzu ka tasa rayuwarka sabuwa ka gina. Dalilin da yasa na kira ka, to bari ka ji dalili. Qalat ihdahuma ya abatista ajirhu, ɗaya daga cikin 'ya'yan 'yan mata ta ce baba a ɗauki wannan aiki. Ƙatta 10 suke taruwa su buɗe rijiya, murfin rijiya ƙatta 10, amma Annabi Musa da yadda muke murfin rijiya sai yadda shi gefe saboda ƙarfin annabawa. Ta ce baba wannan mutum zai amfanar, ista'ajirhu, a ɗauke shi aiki baba, a ba shi appointment automatically, a ɗauke shi aiki. Me yasa kika ba da wannan shawara? Ta ce inna khaira manista ajarta, mafi alherin mutumin da zaka ɗauka ƙwadago alƙawiyu al'amin, mai ƙarfin da zai yi wannan aikin sannan amintacce. Kaga a cikin nan malamai suka yi tabbatar da hukunci hada qualities of leadership, jagoranci sai an samu mai ƙarfin zuciya, sai kuma an samu amintacce. Idan aka rasa waɗannan ba yadda za a yi aikin da ake so ya yi, ba zai yiwu ba ko da ana so ya yi. Allah ya gyara zukatanmu. To yanzu Annabi Musa ya samu aiki dalilin ƙarfi da Allah ya bashi da kuma aminci da Allah ya bashi. Addinin musulunci ya ku ƴan uwa masu daraja ya tare duk wani haƙƙi da ake nema na ɗan ƙwadago. To kaji ga tambaya Allah ya yi mana, ya ce ahum ya qasimuna rahmata rabbika, ka tambaya man su ya kai annabi Muhammad, su ne suke rabon arziki? Allah ya ce a tambaye mu, Allah bai sani ba ne? Tambaya ce ta a faɗakar da mu, ya ku bayin Allah ku dawo da hankalinku nan ku sani ba ku kuke rabon arziki ba, nahanu qasamna bainahum ma'ishatahum. Allah ya ce mu muke raba wa mutane abincinsu, mu muke raba wa mutane abinci, ma'ish, abinda za su rayu. Kaga wani yana da ci da sha, yana da mata huɗu, yana da gidaje, yana da arziki, wani baya da mata, bai da ko sisi, bai da lomar tuwo.
Kuma ga shi ƙato dogo mai ƙarfi, amma bai da ko sisi. Wani ga wayo sai wayo, amma ba ko sisi. Ya aka yi wayan bai bashi ba? Allah bai bashi ba ne, duk wayansa ba zai samu ba. Kai malam, Allah hakimu ne malam. Allah da hikima yake. Allah ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum, mu muke raba wa mutane arziki. Shi yasa ba a son takura wa mutane hanyar da suke samu, ba a so. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana dillali ɗan birni ya saida wa dillalin ƙauye da kaya. Idan dillali ya zo, ɗan ƙauye ya zo da kwandon tumatur da buhun gwaza da buhun masara, a bar shi ya zo birni kasuwa zai sayar, a bugi hancinsa, a saya da arha, a sayar da arha, a samu arziki. Annabi ya ce kada ɗan birni ya saida mai ciya, je ka zauna ga abinci ka ci, kar a mai haka. Domin idan ya aje shi gefe ya ce mishi yanzu buhu naira 50,000 ne, kaga ba za a samu arha ba. Annabi sai ya hana, sai ya ce a bashi ya sayar yadda yake so. Wani ya sai da buhunsa 5,000, wani ya sai da 10, kaga arziki ya mai. Wanda ya zo ya siya, in ya je shi kuma zai sayar, zai samu arziki mai yalwa. Da inna sayarzuqullahu ba'dahum bi ba'd. Annabi ya ce ka ƙyale mutane, Allah ya azurta wani jikin wani. Allah ya azurta wani jikin wani. Idan annabi ya hana ɗan birni ya saida wa ɗan ƙauye kaya don kada ya gwada mai yadda ake ciki, yanzu kai da ka toshe mutane, me za ka faɗa musu a filin alkiyama? Me za ka faɗi? Wato wannan addinin ba baƙin ciki a ciki, ba baƙin ciki. Mutum daga nan ya tashi ya buga Nijar, me ake buƙata a Najeriya daga Nijar? Ya ɗebo shi ya kawo Najeriya, ya siyo shi arha, ya zo ya siyar ya samu arziki. Ya ɗebi abin da ake so a Nijar ya ɗiba a Najeriya ya kai. Idan ya tashi zai buga Ghana, me suke nema a Ghana wanda ba su da shi? In dai ba haramun ba ne, ka ɗiba iya ɗiba ka kai ka samu arziki. Wannan shine tsarin Allah bayan ƙasa. Tsarin Allah kuma shi ke da ƙasar, kuma shi ke da bayin. Shi yasa ya ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Mu ne muka raba wa mutane arziki a wannan rayuwar duniya. Don haka mu kiyaye kanmu. Duk abin da zai sa ka takura wa mutane abincinsu to ba alkhairi ba ne, kuma ba daidai ba ne. To kaji mutum ya ɗauko buhun shinkafa ya shigo Najeriya, ana bin shi da bindiga tush tush, ana harbi, ya saba. Amma ga makami da ƙwaya tana yawo cikin mutane. Ya aka yi idan ku ya iya ganin buhun shinkafa, amma idan ku bai iya ganin makami ba? Kuma albashi ake biyan ku. Wane ne zai yi illa a ƙasa? Ƙwaya da makami ko ku buhun shinkafa? Da akwai shinkafar kirki a Najeriya da ba a sayan 'yan waje. Na sha faɗin wannan. A yi kamfanin da za a yi shinkafar kirki ta ƙwarai, su ma Thailand ɗin ba za su kawo mana shinkafa ba. Ana ganewa? Idan ka san akwai abu a gari, za ka kai shi? Ba za ka kai shi ba. Lokacin da aka kawo wannan tsarin na rufe boda, muka ce a'a, za a shiga uku. To waɗanda ba su san ina ne boda ba, su suka yi ta faɗa da mu, su suka yi ta mana inkari. Muka ce jama'ar da ke cin abinci a boda, ka taɓa zuwa boda? Ka je boda ka ga hada-hadar da ake ta arziki. Duk fa mutanen nan za su koma su yi collapse. Haka aka tara tirelolin shinkafa a bodar Nijar, a bodar kaza. Ga tirelolin shinkafa, rana tana lalata shinkafar, nan kuma ga mayin wata. Shinkafar ta gagara. Ga nau'i nau'i na abin da ake buƙata. Duk a wannan ƙasa akai. Allah shiga da zukatanmu. Allah ta'ala yake cewa wa rafa'ana ba'dahum fawqa ba'din darajat. Allah ce mun ɗaga darajar wasu akan wasu. Me yasa kai haka ya Allah? Yace liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya, domin ɓangare yawa ɓangare leburanci. Allah ce mun ɗaga darajar wasu domin ɓangare yayi wa ɓangare leburanci. Yau ƙarshe da zaka tambayi Dangote, ka ce ya kai Dangote, mutum nawa ke aiki ƙarƙashinka? Ƙarshe bai sani ba. Akwai bayanan da baya da shi. Amma kai a iya saninka mutum nawa kake tunani yana cin abinci ƙarƙashin Dangote? A wasu lokuta ma gara irin Dangote da irin BUA da gwamnati. Ana ganewa yi gara su yadda mutane ke cin abinci. Ka je nan Obajana wajen siminti, wannan ya shiga, wannan ya fita, wannan ya shiga, wannan ya fita, ana hada hada arziki. Kai malam, talauci bai yi ba. Allah ka sa in talauci ya fito ka sa kan mu fito, idan mun fito ka sa kai ya fito. Shin ina amfanin talauci? Kaga ana hada hada arziki. To kaji Ka je wajen mai indomi, wanda ya ce a fasa mai indomi da kwai, wannan ma ya ce a fasa mai. Magana ta yi kyau, amma kowa ba kuɗi yana tanɗa baki kamar maye. Ina amfanin talauci? Ana gaya wa mutane talauci bai ba. To kaji, shi yasa wanda ya taba zuwa ƙasar waje zai gaya maka talaka da mai arziki yana iya cin fruit kowane iri yake so, yana iya cin nama, amma wallahi mu sai wani ya wata guda bai ga nama ba. Wata guda! Kuma ga ƙasar da arziki, hada-hada ta tsaya ko ta wani ɓangare. Allah ya ce fa shine ya mai arziki ya talaka, liyattakhidha ba'dahu ba'dan sukhriya, saboda ɓangare ya riki ɓangare a matsayin leburori, ka masa aiki ya biya ka. To kaji, shi ma an riƙe kuɗinsa, an tasa shi gaba, ayyukan da yake yi yau da gobe ana samun leburanci, ce shi ma ya dakata saboda ya zauna lafiya. Saboda an zo ɓangaren 'yan keke da keke, shi bari a gano wane ta ina ya samo kuɗinsa. Malam, ka bar shi ya zo zuba kuɗin a inda za a nemi arziki, inda kai ba kai ba ka bari wani ya yi. In ba haka ba jama'a, talauci zai baibaye su, kuma kamar yadda muke gani a yanzu. Allah ya gyara zukatanmu. Musulunci ya tsara ya zamanto albashin ma'aikaci an ba da shi ta hanya adalci. Albashi ya zama yana iya, wato bi haithu yuwaffiru lahu alhayatul karima, albashin ma'aikaci yana iya bashi rayuwa mai daraja, rayuwar mutunci, min at-ta'ami wash-sharabi wal malbas wal maskan. Albashin da zai iya bashi abinci da abin sha da riga da ma inda zai zauna. Yanzu an ce ƙarancin albashi 30,000, shi ma ana rigima ne ba a biya 30,000 ɗin ba, duka mai kame ake. Yanzu don Allah a ba ɗan yaro 30,000, ɗan ƙarami, yaran can da ke waje, ka ba shi 30,000 kaga zai ishe shi a wata guda? Ba mai mata nake magana ba, wannan ɗan yaron ba ta kai shi kwana 30, naira 30,000 ba ta kai shi, in dai da irin wannan tsadar ne. Madara guda ɗaya, gwangwanin madara 400 har 500, gwangwanin madara yadda ka san bala'i, gwangwanin madara naira 500, 400, 350. Ka ba ɗan yaron nan naira 30,000, kwana nawa zai kashe ta? To fa wai mai mata kake ba 30,000, kuma wai kana tambaya ya yake cin hanci. A zo a yi keke da keke, nawa ake biyan ɗan sandan Najeriya? Sai ka tsallaka ka ga ɗan sandan can ko sojan can nawa ake bashi. Dole wannan ya lalace yana karɓar kuɗin mutane akan titi. Kai ma baka yi adalci ba, sannan ba ka biya sa sai da ka ga dama. Ba haka ake a ƙasar mu ba? Haka ake yi. Ka biya albashi irin wanda za a rayu rayuwa mai kyau. Idan an ce ba yadda za a biya albashi, a rage kuɗin 'yan majalisa, aikin mai suke ma wani? Kowa ya zauna garin su, in za a yi shawara ya taso ya taho. Amma su zo su cika gari, mai amfani da suke mutane? Budget fa aka yi a ƙasar nan kusan kaso 40 ya tafi aljihun waɗannan mutanen, duka sun kai su 500 ne. Duk albashin ƙasan, kuɗin ƙasan ya tafi, kaso 40 ya tafi aljihunsu da matsalolinsu da motocinsu. Wai kuma idan an yi magana ce ana wanda ka matse, to ba dole ka ɗan ɗaga ban yi kuka tunda ka matse ni, ko na yi kuka in samu sauƙi. Wallahi da na ga mutum ya tunkaro gida na ya sallama gaba na faɗuwa yake, kar ya ce mun bai ci abinci ba, tunda shine complaint din. A biya albashi na daraja. Duk aikin da ba zai ciyar da mutum ba, ba zai tufatar da shi ba, ai aikin ba ya da amfani. Wai yanzu ake cewa kwanan nan wai an yi ƙarin albashi a ƙasar nan, cewa za ku yi ko haɗa gwamnati mai zuwa faɗa da mutane, inda albashin za ku ƙara, ku ƙara sadda za ku biya. Saura kwana 30 ku tafi garinku, sannan ka ce ka ƙara albashi, rigima da ka haɗa. Ba wani ƙarin albashi. Wannan wace irin ƙasa ce? Allah ya gyara zukatanmu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ikhwanukum khawalukum ja'alahumullahu ta'ata aydikum. Ƴan uwanku leburorinku ne, ƴan uwan nan naku leburorinku, ƴan uwanku ne, Allah ya sanya su a ƙarƙashin ka. Faman kana akhuhu tahta yadihi, duk wanda yake leburar aiki ƙarƙashin shi, falyut'imhu, ya ciyar da shi mimma ya'kulu. Allah ya sa masu kuɗin mu su ji wannan. Kar a ce tukunyarka daban, tukunyar mai gadi daban, abincinka daban, abincin mai wanki daban. A'a, annabi ya ce ka ciyar da shi cikin abin da kake ci. In dai kai mabiyin annabi Muhammad ne, to ka bi wannan umarnin. Ka bi wannan umarnin, ka ciyar da ma'aikacinka cikin abin da kake ci, cikin abin da kake sha, domin Allah ne ya yi tsari ya sanya shi ƙarƙashinka, ba don bai da wayo ba.
Ba don ka fi shi kyau ba, hikima ce kawai ta Allah, shine lebura, kai ne mai arzikin. Annabi ya ce ka ciyar da shi cikin abin da kake ci, kuma wannan baya cikin albashi. Malam, akwai fa wani saboda tsabar boko, idan yau zai kira ka gidansa gyaran famfo, ka wuni kana gyaran famfo, sai dai idan yunwa ta ishe ka, ka aje aikin ka tafi nemo gari da kuli. Amma gidan shi ba iya baka abinci saboda everything is already calculated. An lissafa kada ya ba da ya tsiyace, saboda mai arziki ne da matsiyaciyar zuciya. Ga arziki amma zuciyar matsiyaciya ce, bai iya bashi. Malam, ma'aikatan gida suna murna za a yi biki a gidan nan, sun san za su ci kaza, kenan ba su ci sai an yi mai, sai an yi biki. Annabi sallallahu alaihi yake cewa ka bashi tufafi irin wanda kake sawa. Idan ka tashi ɗora mai aiki, kar ka ɗora mai wanda ya fi ƙarfinsa. Za a ɗauko mutum wanki da guga, sai a ce mota ta yi faci, zo ka ɗaga min taya. Wannan ba shi ka ɗauko shi ba, ka je ka nemo wani shi ma ya ɗan cizge ka ya ci abinci. Je ka nemo wani shi ma ya ɗan ci abinci a ɗan yaga. Malam, dole a ci a jikinka tunda Allah ya baka arziki, kai za a yi ta kwantala ko kana so ko baka so, kuma sai dai ka hakura sai an kwantale ka. To kaji, idan kuka ɗora masa aiki mai wahala, annabi ya ce fa'inuhum, sai ku taimaka masa a yi tare. Addinin musulunci ya tsare mutuncin ma'aikaci matuƙar tsarewa, ya sanya zalunci da mugunta ta hanyar jinkirta albashi. Allah ya sanya wannan a matsayin haramun, a matsayin zalunci. Manzon mu annabi Muhammad ya ce matsalul ghani zulmun, jinkirin mawadaci, ana bin ka bashin albashi baka biya ba sai radda ka ga dama ka bushi iska, annabi ya ce kai azzalumi ne. To kaji annabi yake magana, matsalul ghani zulmun, mawadaci aiko akwai azzalumai manya-manya. To kaji she mutane suna zanga-zanga a jiha wata 8, wata 17 ba albashi, wata 17. Sai a ce gwamna yana so zai ganku, zai muku alfarma. To jama'a, mun lura cewa sallah ta zo, to tun da dai sallah ta zo mun ce a biya ku albashin wata 2 da rabi rabi. Ta ce raf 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 raf, an gode. Wai azzalumi ake tafa mawa, azzalumi ya riƙe albashin shekara guda, wai zai biya na wata 2 da rabi, a ce raf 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 raf. Wannan zalunci ne. To kaji, duk wanda ya mulkin al'umma, in ji manzan Allah, ya matsa mata, ya ce ya Allah ka matsa mashi, ka takura mashi. Annabi ya addu'a, ba ni ba ne, kar ka ji haushi na. Annabi ya ce Allahumma man waliya min amri ummati shay'an, duk wanda ya jagoranci al'ummata, fa shakka alaihim, ya tsananta musu, Allahumma fashquq alaihi, ya Allah ka tsananta masa. Kaga an gama magana daga babban gida. Ya sake cewa ya Allah, duk wanda ya mulki al'ummata faraffaqa bihim, sai ya tausasa musu, ya ainihin buɗa musu ka samu sauƙin rayuwa, Allahumma farfaq bihi, ya Allah ka tausaya mar. Annabi ya wannan addu'a. Ha, mu ai ba 'yan matsi ba ne. Ka je ka duba tarihin Usman ɗan Affan, yana sarkin musulmi. Yau za a yi shela, jama'a kowa ya zo gidan gwamnati ya karɓi gari, gobe a ce kowa ya zo ya karɓi mai, jibi a ce kowa ya zo ya karɓi yadi daidai wanda zai ishe shi. Wannan bai cikin albashi. An duba lalitar gwamnati ta cika tana tumbatsa. Amma yanzu sai dai ka ji wani yayi kwana da arzikin kasa ko? To kaji, shi yasa mu muna cikin waɗanda muke so a yi bincike na gaskiya da adalci akan maganar ɗan majalisa guda jika zaure. Ba magana ba ce ta wasa. Kuma biri ya yi kama da mutum, biri ya yi kama da mutum. Talakawa suna jin yunwa, ba su iya zuwa asibiti, ‘ya'yansu ba su iya zuwa karatu, jami'a a rufe. Amma a ce wani mutum ƙwallin ƙwal ya yi kwana da dukiya kuma a sanya idanu. Ya kamata a yi bincike na kwakwaf. Idan yana da gaskiya, gaskiya shi ta bayyana. Idan baya da gaskiya, a karɓi haƙƙin al'umma a hannunsa. Amma ba daidai ba ne a yi shiru, ba daidai ba ne. To kaji, wasu abubuwa idan suka fito a wannan gwamnatin ta APC, wala mamaki nake. Asalan 'yan siyasa suna ba da kuɗi a zaɓe su, Jama'a, ko ba haka ba? Suke ba da kuɗi ma a zaɓe su, amma waɗannan mu muka ba su kuɗi. Har yanzu ban manta da akan namba da shugaban ƙasa ya bayar ba, yana nan na riƙe shi da takardar da ake tura kuɗi. Ba haka aka yi ba? Wallahi mutane ba su tura kuɗinsu ba don su sai madara ₦500, su sai buhun fulawa ₦30,000. Wallahi ba don haka suka tura maka kuɗi ba. Kuma sauran gwamnonin ba don haka mutane suka zaɓe ku ba. To kaji, to yanzu ƙarshe ma so ake a ɗaɗɗaka wani mutum daga can ƙarshen duniya a kawo. Jiki magayi, jiki magayi. Ai Bahaushe ce naka sai me? Sai naka. Ko cutar ka za a yi, gara naka ya cuce ka. Ko cutan mu za a yi, mun ga mutane gaskiyar magana. Iya abin da zan kalla, ko cutan mu za a yi, gara namun nan ya cuce mu akan a ɗauko wani mutum daga wani wuri a kawo mana shi ya zo ya mana me? Namun ma ga yadda muka kare, ana karma karma. Wannan abin da kuke gani masifa ce, rayuwar mu ce, ko mun ki ko mun so sai ta shafe mu. Kuma dole mu ga kanmu gaskiya. Kuma kamar yadda muka yi muku alkawari, in abin da muka iya duba iya fahimtar mu, za mu ce to mu dai a fahimtar mu Allah shine mafi sani, a zabuwa ne. Bari lokaci yayi, a iya fahimtar mu a zabuwa ne. Idan cuta biyu ta haɗu, ƙa'idar shari'a shine ka ɗauki ƙarama. Ƙa'idar cuta biyu, ka ɗau ƙarama, kar ka ɗau babbar. Idan ma amfani biyu ya zo, ka ɗauki mafi girma. Ƙa'idar shari'a kenan, kar ka ɗau ƙaramin amfani. Wannan wace irin ƙasa ce? Al'umma tana cikin halin ƙaƙani kayi. Wallahi jama'a, duk abin da zai kai bawa asibiti, wallahi baya fata shi. Yau in ka je asibiti na gwamnati, ga wulaƙanci, ga rashin biyan buƙata, ga kashe kuɗi. Yau a zuwa ce maka wani asibiti aka gina sabo a yankin Abuja gaba ɗaya shekara 7 ɗin nan, sabon asibiti guda, ka nuna shi. Sai ka zo ka nuna shi. Za a haɗu a gaban Allah. Talaka yana fitowa ne, ku kuma masu cewa ba za ku yi zaɓe ba, kuskure ne. Talaka ya ce ba zai zaɓe ba, ka fito ka yi zaɓe, ko ba komi a filin alkiyama kana da hujja. Mutum ya cuce ka, za a je lahira. Ni ba kowane haƙƙi nake yafewa ba, gara a ɗebi zunubi na a zuba maka in samu tsallaki. Wallahi mu tafi lahira a haka. Don haka kar ka kuskura ka ce ba za ka zaɓe ba, kowa ya fito ya zaɓe. Kuma an fara ba da katin zaɓe, ku je ku karɓo katin ku na zaɓe. Kuma in kun tashi zaɓe, ku zaɓi mutumin da kuke ganin zai taimaki rayuwarku. Ku duba mutumin da a tarihinsa ya amfani al'umma, a tarihinsa ya taimaki mutane, sai ku zaɓe shi, ku dogara ga Allah. Ko shi ma ba garanti. Ni dai na daina baka garanti, tunda na ba da garanti akan wannan ya kunyata mu, ban sake ba da garanti. Wani yana zuwa ce ai ku ne yan adawar shugaban ƙasa. Na ce gaskiya ne. Shi sa ran da aka zaɓe aka zo ana mun murna. Da waɗancan mutanen sun tsallake ƙarshe, ni da yanzu ba wannan magana ake ba. Ina cikin waɗanda ake ganin ƙarshe sai dai a hallaka su, saboda yadda muka yi tsaye a samu a rabu da waɗancan. Ashe waɗanda muka ɗauko kara ne da kiyashi ɗaukan marasani, waɗanda ba su da amfani ga al'ummarsu. Abin da ya dace a yi ba a yi ba sai da dare ya yi. Dare ya riga ya yi, wankin hula ya kai dare. Allah ka tausaya mana, ya Allah ka ba mu masu son mu, ka ba mu waɗanda za su tausaya mana. Amma tsakani ga Allah mun wahala, kuma mun ji jiki. Musamman za ku ji ina yawan magana kan abinci. Abinci, malam, in ba abinci ina amfanin yunwa? Yunwa ai tun da Allah ya ce allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. In dai babu abinci babu tsaro, malam, an gama faɗuwa. Noma an hana mutane. A yanzu da nake magana da ku, akwai garuruwan da suke biyan 'yan ta'adda kuɗi kafin su yi noma. Idan aka ce mana babu yawan 'yan sanda, babu yawan sojoji, a karɓi kuɗin 'yan majalisa da na gwamnoni a biya yara matasa, a sa musu kaya a gan ba su yi aikin ba. Aka samu 'yan sa kai, ɗan wasu ma ya rawa bare ɗan makiɗa. Aka samu 'yan sa kai ma bare za a biya su albashi. Wai ba jami'an tsaro, ba jami'an tsaro, babu kayan tsaro. Duk abin da kuke cewa kun cire kuɗi kun siyo kaza, ashe ƙarya kuke, ba ku siyo ba. Ba za a siyo jirgi mai menene, Amma ba zai yi aiki, me amfanin shi to? Wannan abin da kuke gani, tsoron da muke ciki, ga Malam Hassan nan muna magana da shi, wani yanki na ƙasar nan da suke zaune lafiya da muka shiga, wallahi santi muke yi cikin dare, muna tuƙi hankalin mu kwance, saboda wannan yankin yana zaune lafiya. Amma yankunan mu ba, kowa ya kai sai an sace liman, ka dai san iyaka kenan ko? An sace liman, an sace sarki, an sace hakimi, an sace mata, an sace yara, ba abin da ba yi ba. Kai kuma a yi shiru ka faɗa, an faɗi kai abin da za ka yi, ba a sace ba ne? Ku yi maganin abin mana. Ga mutane, ga talauci, ga yunwa, mutum ba zai girbi ba sai ya biya kuɗi. In kana so ka zo mu kawo maka wuraren mu. Ba za ku je girbi ba, ba za ku shuka ba sai kun biya kuɗi, ba za ku noma ba sai kun biya kuɗi. Akwai inda ma an bar gonakin. Ba haka aka yi ba. Alkawari kuka ce za ku kawo mana tsaro, shi yasa muka fito muka zaɓe ku. To yanzu zaɓe ya sake dawowa, zaɓe ya dawo, kuma mutanen sun sake mai, sun sake dawowa. Wani ɗaya daga cikin manyan APC nan fa da ake mulki, wanda ke mulki nake magana, ya tashi a jihar Katsina yana cewa in dai kuɗi na sa a ci zaɓe, su za su ci zaɓe. Sun tara kuɗi, suna da kuɗi, idan kuɗi na sa a ci zaɓe za su ci zaɓe. Kai ɗin nan matalauci da kuka zo jiya kuna bara mu taimake ku da kuɗin kamfen, yau kuma kai kake mana gorin kuɗi. Kai ne fa kuka zo sai mun tura muku kuɗi a account, ko ba a yi ba? Ba a yi ba? Ba a tura musu kuɗi a account ba. Wayanda aka tura kuɗi na bara suka yi kamfen, wai su ke bugan ƙirji, wai suna da kuɗi, in dai kuɗi ke sa a ci zaɓe za su ci zaɓe. Wannan alfahari ne, kuma cin mutuncin jama'a ne, musamman na waɗannan yankunan. Kuma wanda ya wannan alfaharin sai Allah ya gwada mashi. Waɗannan talakawan da kake gani bayan Allah ne, Allah yana son abinsa. In dai kuɗi na sa a ci zaɓe za mu ci zaɓe. To bari a je zaɓen a gani. Kowa ya je ya karɓo katin zaɓen shi kuma ya yi zaɓe. To kaji ba wa ka zaɓi duk wanda ka ga dama, wanda ka ga alamun zai taimake ka. Ba ruwanka da jam'iyya, mai biri, mai alade, mai duk abin da duk wanda ka gani, ko mai aljani ce, in dai mutumin kirki ya tsaya ka zaɓe shi. In dai mutumin kirki ne a ciki, ka rabu da aljanin shi ka zaɓai. Ai mun yi wauta, musamman aka ce ana zama da limamai. Daga cikin abin da aka gamsar da mu, Allah shiga bata malam, kun ga idan kuka zaɓi shugaban ƙasa ba ku zaɓa mai 'yan majalisa ba, to har yanzu an yi ba ba. Don haka a taimaka a ce a yi sak. Kuma muka zo muka ce a yi ne a yi sak. Kada ku kuskura ku ƙara yin sak. Ni dai na tuba, ni ina cikin da suka tuba da sak. Ka tsinto ɗaya a PRP, ka koma PDP can ka ɗauko ɗaya, APC in ta tsaye da na ƙwarai ka ɗauko shi, ka koma APGA can ka tsinto ɗaya. Haka za ka yi, ba wake da shinkafa ba, har da taliya ka haɗa. Al'umma sun wahala. Tabbas haka aka zo aka ce ku yi sak, aiko mun ɗauko kara da kiyashi. Allah ya zaɓa mana mafi alheri, ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Umu ila salatikum yarhamukumur rahman.